Me ke shirin faruwa ne ga masarautar Kano da kuma sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu? Haka kuma ina alaƙar shugaban jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sabuwar turka-turka da ta bujiro a cikin al'amura na rigimar masarautun Kano a wannan lokaci, musamman gayyatar da hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta yi wa sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu. Abubuwa da dama sun faru a jihar Kano, mafi ɗaukar hankali da kuma girma a zukatan al'umma shine rasuwar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi, wanda wannan al'amari ana ganin zai kawo ƙarshen duk wata balahira da duk wata batarnaƙa ta rigimar siyasa da kuma al'amura na masarautun Kano. Kasancewar an ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi uwa ya yi makarbiya tare da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso cikin yadda aka gudanar da jana'iza da kuma kai mamacin zuwa makabarta. Wannan al'amari ana ganin fa ya taɓa zukatan al'umma, kuma mafi girma ma shine da aka ga shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas da dukkanin waɗanda suke 'yar hamayya ta waje da kuma ta cikin gida suna fitowa ana alhinin yadda al'amura suka gudana, musamman na rasuwar mahaifinsa. Da yawa daga cikin al'umma suna tsammanin wannan rasuwa fa ɗaya daga cikin darussan da ta koyar shine za a magance duk wasu rikici, har ma akwai waɗanda suke kiraye-kirayen cewa za a sulhunta tsakanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duka dai sanadiyar wannan rasuwa. Sai dai abin da ya biyo bayan rasuwar shine bayyanar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya. 'Yan kwanaki kaɗan da yin rasuwar ya zo tasa ta'aziyar. Bayan zuwansa kuma ya kai ziyarce-ziyarce musamman zuwa masarautar da ya yi imani da ita ta Alhaji Aminu Ado Bayero. Sai kuma abin da ya biyo baya shine takarda da aka ga tana yawo a shafukan sada zumunta cewa hukumar 'yan sanda ta ƙasa tana gayyatar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya je ya yi mata wasu bayanai dangane da yadda hawan sallah ya gudana, wataƙila saboda abubuwan da aka riƙa cewa an ba da sharuɗan cewa ba za a yi hawan ba ko kuma kada a ga ko da kofatan doki, amma kuma wannan bata hana an gudanar da hawa ko kuma gaishe-gaishen sallar da shi sarki ya saba yi ba. Wannan ta sa ake zargin dalilin kenan da ya sa ita hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta gayyaci mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu. Ko da yake akwai wata jarida ta Daily Nigerian wadda ta rawaito cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya yi wa sufeto na 'yan sanda na ƙasa cikakken bayanin cewa abin da ya faru fa a ranar sallah ba shi da alaƙa da hawa ko wani abu makamancin haka wanda aka haramtawa ita masarautar Kano gudanarwa. Sai dai duka waɗannan abubuwa da aka rawaito cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya shaida wa sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa ba su hana a gayyaci sarkin Kano domin ya je birnin tarayya Abuja ya kuma yi wa hukumar 'yan sanda cikakken bayani ba. Wai shin idan aka ci gaba da irin wannan kaiwa da kawowa, aka ci gaba da irin wannan sukuwa da zamiya, aka kuma ci gaba da irin wannan kai kora a cikin al'amuran gudanar da masarautu da ake ganin su ne kaɗai ruhin da ya rage kuma yake da kusanci da talakawan ƙasa, yaya kuke ganin wannan al'amari zai kasance? Anya kuwa ba a kamo hanyar rusawa ko karya ƙashin bayan masarautu ba? Kuma shin mai martaba sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu zai amsa wannan gayyata ne da aka ƙayyade mata cikakken wa'adi ko kuwa a'a? Yaya abin zai kasance? Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.